Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku a duk sanda muka ɗaura sabon shirin. Mun gode.
Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirya na kimiyya da fasaha a musulunci tare da alkali Dr. Lawal Sula Abdullahi. Allah shiga wata malam, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a, barkamu da wannan lokaci.
To, wancan sati zai ce mun tsaya akan gaba a inda malam ya fara mana bayani akan mafarki. Malam ya ɗauko mana tun daga sunan mafarki, ina ne ake, me yaya mafarki yake, me yasa ake mafarki, har inda malam ya kawo ya ɗora mu bisa wani tafarki, musamman ma sai in ce turbar da aka fara tsayawa, ko kuma in ce dalili da malam ya fara kawowa shine a cikin littafin Risala, a inda malam, idan ba a manta ba, ya fara bamu wato cewa a cikin littafin Risala ma akwai maganar da aka yi akan mafarki. A nan ne in Allah ya da za mu ɗora. Suna na Abba Zayan, sai in ce Allah shiga malam, bismillah.
To, dama a wancan shiri mun fara kawo abin da yake cikin littafin Risala. Littafin Risalatu Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, shafi na 715 zuwa 716, mai sharhin Asamaru Dani a waɗannan shafukan. To, shi abin da ya kawo ya ce ne ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ru'yal hasana min ar-rajul salih, ya ce mafarki mai kyau daga mutum salihi na gari, juz'un min 46 juz'an min annubu, wani yanki ne na daga cikin yankin annabta 46, wato ya samu wani daraja ne idan har mutum ya mafarki Wanda darajar matakai ne da zai iya kai ga matakan annabta da ba don ba annabi bayan manzon Allah
nagari. sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ya ci gaba da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa man ra'a minkum ma yakrahu fi manami, wanda ya ga abin da bai so amma a mafarkinsa ne, a baccinsa ya gani, fa idza sai kaza, idan ya farka, falyatful an yasarihi thalasan, yayi tofi a gefen hagunsa so uku. In ya tofin, falyaqul, sannan ya ce, Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aytu fi manami, ya Allah, ina neman tsarinka daga sharrin abin da na gani a bacci na, an ya durra ni, ya zo ya cutar da ni, fi dini, a cikin addini na, wa duniya ya da harkan duniya dina. Yayi wannan addu'a. In yi wannan addu'a, to in Allah ya so wannan abin ba zai cutar da shi ba.
To.
Yana kwance sai mafarkin yan fashi sun biyo shi. Kasan yanzu an fi yayin yan fashi ko? Ya ga yan fashi sun biyo shi ko masu satan mutane. Ya ga an biyo shi da gudu da mai, yana ta gudu, yana ta gudu, yana addu'a, yana mene duk a mafarki har ya tsira.
To, ka san wani lokaci, Allah shiga ta mala, ana mafarki ne sai a biyo ka da gudu ka kasa gudu.
To, ya gasa gudu sai ya ta addu'a. Kil da ya mafarkin sai danno ya zo ya danne shi kuma duka yawa. To, sai ya addu'a. Ya tashi, kila ma har yana numfarfashi. Ka san mutum ya ga mafarki yana bacci yana mafarki kuma ya tashi yana numfarfashi.
Hakika.
To, in ya tashi, to sai ya yi wannan addu'a.
Na'am.
In ya wannan addu'a, ana fatan in Allah ya so wannan abin ba zai same shi ba. To, kaga a littafin Risala na Ibn Abi Zaid al-Qairawani kenan.
To.
Ai banda wannan ma akwai wani, mu kawo?
Mu kawo shi.
Ah, to littafin Muwadda ma. Muwadda na Imam Malik, wanda shi ma duk yana tare da mu. Malaman mu duk sun sani a kowanne littafi Muwadda. Shi ma a duba shafi na 560. Shi ma Muwadda, Malam Sheikh Imam Malik radiyallahu anhu ya ce mishi kitabun ru'ya, littafin mafarki. Kuma hadisi na 1735 zan kawo yanzu, wanda shine hadisi na uku a wannan littafin, a wannan babin. Na tsallake wasu hadisan ne don ba sai mun kawo kowanne da wanne ba. To, yana cewa wa haddasani an Malikin an Ishaq bin Abdullahi bin Abi Talha an Zufur bin Sa'sa'a an abihi an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idan sarafa min salatil gadati yaqulu har ra'a ahadukum al-laila ru'ya, wa yaqulu laysa yabqa ba'di min an-nubuwa illa ar-ru'ya as-salihah. Shafi na 560 na littafin Muwadda.
Ma'ana yana cewa an bani hadisi daga Malik, daga Ishaq bin Abdullahi bin Abi Talha, daga Zufur bin Sa'sa'a, daga baban shi, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan da safe an gama sallar asuba, sallar safiya, ya juyo an yi sallama, yakan ce, shin wani daga cikinku a daren nan ya yi wani mafarki? Shin wani daga cikinku a daren nan ko ya yi wani mafarki? Sai manzon Allah ya ƙara da cewa bayana, wato in ji manzon Allah, bayana ba abin da zai rage na daga abin da yake da dangantaka da annabci sai mafarki mai kyau.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato idan mutum ya mafarki mai kyau, to wata daraja ya samu wanda yake daraja ne na matakan zuwa ga darajar annabta, sai dai ba zai zama annabin ba, dan ba annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'di.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan shine littafin Muwadda, hadisin da ya kawo na 1735.
To ka ce mafarki mai kyau, wani irin mafarki?
Ga yawa, ai za mu zo inda ma za mu fassara.
Na samun kuɗi ko na ƙarin aure ko na ƙarin ɗaukaka ko na me?
To za mu zo inda za mu fassara ma yanda mafarki yake. Shin mutum zai iya ganin abu mai kyau amma ba mai kyau ba ne?
To fa,
Eh, in aka fassara mishi ba mai kyau ba ne. Ko ya ga abu mare kyau, in aka fassara mishi ya ga kuma mai kyau ne.
to ya halatta a fasara mafarki?
Eh, ƙwarai kuwa. Za mu zo ga ma hadisin.
Ba
Bari ma in kawo maka hadisin kawai shikenan. Na huta ma kar a ji daga bakina. Hadisi na Muwadda shafi na 561, littafin Muwadda, hadisi na 1838. Yana cewa ne wa haddasani an Malikin an Hisham bin Urwa an abihi annahu kana yaqulu fi hadhihi al-aya lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Qala hiya ru'ya salihah yaraha ar-rajulu salih aw tura lahu. Wannan hadisin a littafin Muwadda ne, wanda yake cewa an bani hadisi daga Malik, daga Hisham bin Urwa, daga babansa. Yake cewa shi baban nashi ya kasance yakan ce yanzu ayan nan da ta sauka da Allah yake cewa lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah, wato mutanen kirki suna da busharan da ake musu a rayuwar duniya da rayuwar lahira. Yace ai hiya ru'ya saliha, ita ce mafarki mai kyau. Mutum ya yi mafarkin wani abu mai kyau, ya rahar rajulus salih, mutum nagari yana gani, autura lahu, ko kuma wani ya mafarkin ya gan shi cikin wani abu na alheri a gaya mishi, ce ai na yi mafarkin ko ai na buzun nan ne ka haura kumi can sama.
in ce na aka ce mutuwa za ka yi.
To bari shi ma za mu zo irin waɗannan mafarkan nan gaba. Saboda haka
In ce sai na fado.
bai makalkale ba.
Allah shiga ta ba.
To wannan shi ma kaga yadda mafarki kenan.
Eh, eh,
Kuma hadisin manzon Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta nuna duk wanda ya mafarki ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan fassara mishi.
sallallahu alaihi wasallama. Sallallahu alaihi wasallama. To,
Saboda haka idan ya gama sallah ɗin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya tambaya cikin sahabbai ya ce yayi mafarkin kaza kaza kaza, za a fassara mishi.
yi wannan tambayar haka.
To ai kaga misali, bari dan baka taɓa kalashe.
Eh,
Wani mutum yayi mafarkin yana cin dafaffen kwai, amma farin yana cin dafaffen farin kwai din ne, yana barin yelo din wannan gwaiduwa.
York ɗin na gane.
Eh, kaga cin kwai ai wani abu ne na alheri ko?
Na'am. Haka.
Daɗi ne ma, ba ma kowa ke samu ba.
Ai, daɗi ne. Eh,
Amma sai malam ya ce ku kama shi, ɓarawon da ake nema ne. Eh, ɓarawo ne.
ɓarawo.
Za mu je nan gaba za a ji wannan sharhin. Bari mu sake ba da wani taɓa kalashin.
Eh.
Wani mutum ya nemi a fassara masa mafarkin wanda aka bugar da shi, aka bunkare shi. Malam ya ce za a kashe shi, mulki kuma zai kubuce daga zuriyansa kenan. Shi ma nan gaba za mu zo sharhin sosai. Sannan ma ga wani mutum ya shaida ma malam cewa ya yi mafarkin yana cin abinci mai daɗi, sai ga tururuwa a cikin abincin. Malam ya ce, iye, to kana tare da kwarto ne.
A a a a a a.
Ka ga shi ga abinci mai daɗi.
To fa.
To ka ji wannan? Wata rana wata mata ta shaida wa malam cewa ta yi
Na'am.
mafarkin wata ya shiga tsakankanin taurari guda shida. Sai zumbur malam ya ce, wannan matar ce ta ce sauran kwana 7 in mutu.
Shi malamin ma shi kanshi.
Eh, malamin shi kan shi.
Za mu je bayanan nan. Kaga taɓa kalashe na mafarki kenan. To kasan na ce maka har cikin Alkur'ani mai girma akwai ayoyi da suka yi magana mafarki. Ko ka tuna mafarkin Annabi Yusuf?
Haka.
Mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi na shiga masallacin haramin Makka? Ai akwai. Mafarkin mutanen da suka yi mafarki tare da Annabi Yusuf suna cikin kurkuku.
Haka.
Haka akwai. To banza ne mafarki Alƙur'ani zai faɗa? Wanda ya ce mafarki banza ne, to yana musu da ayan Alƙur'ani kenan, ko yana wulakanta ayan Alƙur'ani mai girma. Yana walakanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan. Kuma idan shi bature ne, wato mai ra'ayin turawa kenan, to har turawa man ya raina su. Domin gashi ai mun faɗi Girikawa wanda suke magana mafarki da sauransu. To kuma za ma mu zo nan gaba mu kawo hatta na ɓangaren duniyan yammaci da irin yadda suke fassara mafarki.
Kuma ana shiga malam, ganin mafarki manzala sallallahu alaihi wasallama ko mala'ika haka, an ce ana iya ganin akwai wanda za a iya za su alamanta ne koko yaya yake wannan irin mafarkin nan, mutum ya ce ya ga wani kamar siffa ko kuma kamar yanayi, bai dai ga fuska ba amma ya ga ha a ce ko a mafarkin yana ganin kamar a ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Eh, akwai waɗannan.
To su ma suna yiwuwa haka nan.
Akwai za a yi mutum ya mafarkin ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ya mafarkin ganin mala'ika, ko ya mafarkin ganin wani mutum salihi. Duk za akwai waɗannan.
Akwai wannan.
Za mu zo game da waɗannan yanda ma mafarkai suke da yanda suke tafiya da irin waɗannan, har za mu kawo misalai.
To ma'anan mafarki kenan duka kenan sai a hankali.
Yawa, ai to mafarki menene mafarki? Kaga mu koma fasaha kenan.
To eh, ƙwarai da gaske.
Yawa, mu koma fasaha kenan.
Na'am.
Mafarki shine ganin wani abu ko aikata shi ko tunaninsa a barci ko a farke. Wato a barci ana iya ganin ko aikata wani abu, a farke kuma ana iya tunanin wannan abin.
Kaga kenan kana iya idan mutum ya wani tunani a farke.
Eh.
Haka.
In yi tunanin a farke, to yawanci sai ya riya abin da ba zai yiwu ba.
Shi yasa sai ka ji a ce wani kana da mugun tunani.
Ya sa ce mafarki kake yi.
Eh, mutum ya wani abu.
Eh, in yi wani abu.
Haka.
Ya faɗi wani abu wanda ba zai yiwu ba, ko ya niyan zai aikata wani abu da zai ce ko kana mafarki ne hala. Ko mafarki kake yi. Ce kai abin wani da ya kawo mun dokin nan fari yanzu.
Kwarai.
Ce a wannan da bayi da doki ko mafarki kake yi ne ma. Ballantana shi ma da ma bayi shi garin ka ce ya kawo maka yanzu kuma. To kaga irin wannan. To a wannan akwai mafarki na hakika, shine kashi na farko da ake yi a cikin bacci. Akwai mafarki na majazi wanda akan yi tunanin wani abu mai wuyan yiwuwa ko ma mara yiwuwa ko faruwa ko tabbata. Da dama akan faɗakar da mai yin irin wannan da tambayar cewa mafarki kake yi ko kana mafarki ne kawai lokacin da yake tunanin ko furta wani abu mai wuyan yiwuwa. To kaga ta irin mafarki kenan. Kuma dama kamar yadda muka faɗa a baya, mafarki ni'ima ce, kuma saƙo ne da ake ma bayan Allah. To ai kaga Alƙur'ani mun faɗa cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya yi bayanin mafarki. Misali ga kissan da ta faru tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗan shi Annabi Ismail. A cikin Alƙur'ani Suratu Safati aya ta 102, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa falamma balaga ma'ahu sa'aya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin.
Shikenan.
Suratu Safati. Lokacin da Annabi Ismail ya kai munzali, sai baban shi ya ce ya kai ɗanɗana, ni ina gani a bacci, wato na yi mafarki a baccin ina ganin ina yanka ka. To duba ka gani me za ka ce ko ya ka gani. Ƙala ya aba tuf'al ma Umar, ya baba ka aikata abin da ake umurtanka da shi, insha Allah za ka same ni cikin masu haƙuri da abin da za ka yi na yanka ne. Wannan kowa ya san wannan tarihin da dama cewa Annabi Ibrahim alaihi salam ya niyan yanka ɗansa Annabi Ismail. Wannan shi mafarki ne na annabawa, ru'uyal anbiya sadiqa. Mafarkin annabawa gaskiya ne.
Haka.
Saboda haka su in annabawa suka yi mafarki, to su zartar da wannan mafarkin kaman a farke ne. Saboda haka yi kozo zai yanka ɗan nashi. Daga nan sannan aka zo da rago wa fadainahu bi zibhin azim, aka ba Annabi Ibrahim ya yanka rago a madadin Annabi Ismail. Shi yasa muke yin yankan layya da su hadaya a Makka in an je aikin haji. Duk saboda wannan ne.
Kuma shi daga mafarki.
Daga mafarki ne ya zo ya tabbata, ya zo a haƙiƙa, ya ci gaba ya zama gaskiya. To kaga wannan, ai akwai na Annabi Yusuf kuma da yake cewa shi Annabi Yusuf ɗin shi kan shi ya mafarki. Ayan Alkur'ani, Suratu Yusuf, ai Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa: iz qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidina. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Suratu Yusuf, aya ta 4 zuwa aya ta 5. Annabi Yusuf ne ya mafarki, ya ce wa baban shi, ni na gani a mafarki na ga taurari guda 11, na ga rana, na ga wata, duka na gansu suna yin mun sujada. Sai baban shi ya ce, ya ɗana, kar ka gaya ma ‘yan uwanka ka ba su labarin wannan mafarkin da ka yi, za su yi maka, su shirya maka makirci babba, kuma shaiɗan ga mutum maƙiyi ne bayyananne. Kaga mafarki yayi, amma har baban shi Annabi Yaqub kenan ya riga ya fahimci mafarkin, ya san inda mafarkin ya sa. Kaga shi mafarki mafarki yana nuna wani abu wanda yake mutum zai iya fahimtan wani abu.
Annabta ce Allah,
To ya ce ya ga waɗannan. Saboda haka kaga akwai wannan Suratu Yusuf, Allah ya faɗi wannan. Ga na wannan masu wanda suka shiga cikin gidan yari da Annabi Yusuf ɗin, inda yake Suratu Yusuf aya ta 26, inda yake cewa wada halama a husujina fatayani qala ahaduhuma inni arani a asiru hamra wa qala al-aharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubza ta'kulu at-tayru minhu nabi'ina bi tawilihi illa naraka minal muhsinin. Sun mafarki ne wannan. Ɗaya mafarkin ya ga cewa yana tatsan giya yana ba ubangijin shi, wato shugaban shi. Ɗayan kuma ya ce ya yi mafarki yana ɗaukan gurasa a kan shi, kuma tsuntsaye suna tsatsagan gurasa. Ya ce ba mu labari. Annabi Yusuf ya ce mishi, ya ce musu, ya sahibai sijin amma ahadukuma fa yazqi rabbahu khamra wa amal akharu fa yuslabu fa ta'kulu at-tayru min ra'sihi qudiya al-amru allazi fihi tastaftiyan. Kaga wancan aya ta 36, ba 26 nake son ce ba, ta aya ta 36 da suka yi ma Annabi Yusuf fatawa. Aya ta gaba can ta 41, sai Annabi Yusuf alaihi salam ya ce to ga fassara mafarkin. Ya ce ya abokaina biyu na kurkuku, amma ɗayanku zai shayar da ubangijinsa giya, kuma gudan za a tsire shi, sa'an nan tsuntsaye su ci daga kansa, wato su riƙa tsatsagan kansa. An riga a hukunta al'amarin da kuke yin fatawa a kansa. Suratu Yusuf, sura ta 12, aya ta 41. Kuma haka ya faru. Sannan ai cikin Suratu Yusuf ɗin da ya ma, ai sarki ya yi mafarki. Ga inda Allah yake cewa, aya ta 43, wa qala al-maliku inni ara sab'a baqaratin simani ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisatin ya ayyuhal mala'u iftuni fi ru'yaya in kuntum li ru'ya ta'burun. Kuma sarki ya ce lalle ne ni na yi mafarki, na ga shanu bakwai masu ƙiba guda bakwai, kuma ga wasu ramammu guda bakwai, ramammun nan suna cin masu ƙiba ɗin, ga kuma zangarku bakwai kwarra da kuma waɗansu busassu. Ya jama'a, ya jama'ar fada, ku yi min fatawa ga mafarki na ɗinnan in kun iya ba da fassarar mafarki. Ka san su can gaba sun ce a riga su a halamin amma na hannu bi ta'awilil ahlami ba alimina. A suka shiru suka ci kai, wannan yaye yayen mafarki ne, mu kuma ba mu iya fassarar irin waɗannan yaye yayen mafarkin ba. Kaga yana nuna ko damanin da akwai wanda ba su ɗauki mafarki da muhimmanci.
Haka.
Amma Allah yana son ya nuna mana mafarkin na da muhimmanci. To daga nan wancan bawan sarki, bayan sun fita daga gidan kurkuku sun bar Annabi Yusuf, sai ya tuna, a'a, aiko ya bar a gidan yari, ya bar wanda ya iya fassara mafarki. Ya ce ku aike ni in je in tambayi wannan mafarkin a yi mun fassara.
Ayan Alkur'ani Allah ya faɗa har zuwa lokacin da ya zo ya tambayi Annabi Yusuf. Ga inda Annabi Yusuf yake ba su ansa, Allah ya hikaito mana, yake cewa har zuwa daga sura ta 47 zuwa daga aya ta 47 zuwa aya ta 49, yake cewa tazra'una sab'a sinina da'aba fama hasattum fazaruhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun summa yati min ba'di zalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun summa yati min ba'di zalika amun fihi yugasun nas wa fihi ya'sirun. Suratu Yusuf aya ta 47 zuwa 49. Ma'ana a gurguje shine ku yi shuka na tsawon shekaru 7 jere, sa'annan abinda kuka girba ku bar shi a cikin zangarniyansa, sai ku cashe kaɗan na abin da za ku ci, sannan kuma waɗansu shekaru 7 masu tsanani su zo daga bayan waɗannan su cinye abin da kuka gabatar, face kaɗan daga abin da kuke adanawa. Sannan wasu shekarun kuma wata shekara ta zo da a yi wa mutane ruwa mai yawa kuma mai albarka, a kuma matsa abin sha a cikinsa, a samu a ci a annashuwa a wannan shekaru. Kaga ya nuna Alkur'ani Allah ya faɗi mafarki da yadda ake yin mafarki da yadda ake fassarawa. Kaga ma akwai ai laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al haram insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba. Suratul Fath aya ta 27. Kaga shi ma wannan yana nuna yadda mafarki yake da yadda ake mafarki da yadda mafarki ke tabbata. Ayoyin Alkur'ani ba na yarwa, kuma gashi ya mana bayanin mafarki. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi ma. Ga wani hadisi misali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa ra'aytu ka anna imra'atan sauda'a sa'iratan ra'asi kharajat min al-madina hatta qamat bi mahya'a ay al-juhufa fa awwaltu anna waba al-madina nuqila ilaiha, rawahu al-Bukhari. Wannan hadisin ruwayan al-Imam al-Bukhari ne, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na gani a mafarki wata bakar mata mai buyagin kai ta fita daga Madina har ta tsaya can mahaya'a, wato Juhfa kenan, wanda Juhfa da yawa alhazanmu sun san wannan wurin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na fassara wannan mafarkin da cewa annobar Madina ta koma can ne. Dan lokacin ana annoba, ana kamuwa da yellow fever ne lokacin. Ciwon shawara. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya lura annoban Madina ne ta tashi ta koma can, wato Allah ya cire musu wannan masifa ta annoba, kuma an nuna mishi a mafarki, kuma haka ya tabbata. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan fassara daban-daban. Misali yakan fassara hankaka da mutum fasiki.
To, kamar yaya malam?
Fasikin mutum, in mutum ya yi mafarkin ya zama hankaka misali. To ya shiga laifuffuka ne iri-iri. Kila irin su yankan kai, irin su cin naman wani, irin sata, zunɗe, ya fice da sauransu. Ha kuma in rago ne a fassara da addini, ya mafarkin ya ga rago ko ya sai rago to addini da kyau, ko ya ga tunkiya albarka ne. Dan tunkiya tana da albarka. In ya ga waɗannan duk akwai waɗannan abubuwa.
In ya ga maciji fa?
In ya ga maciji shi kuma hanya biyu. Maƙiyi ne mai cutarwa. In ko mace ce ta yi mafarkin maciji kuma to haihuwa ne ko samun ciki.
To zaki fa. To zaki fa. Kaga zaki ya biyo ka.
Shi ba zakin ya danganta da ta yanda aka gani. Za mu zo ainihin gaba yadda za a fassara, yadda sahabbai suke fassara mafarki da yadda tabi'ai suke fassarawa.
Dama ina son in tambaya.
Na'am.
Shine ya ake, wani ilimi ne, da ne ake karanta ilimin da ake fassara mafarki?
Akwai littafai. Warai kuwa, bayan na Alkur'ani da Allah ya kawo, bayan kuma na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke da yawa, akwai kuma littattafai da suka rubuta mafarki. Littattafan nan akwai na Larabci da yawa. Da yawa.
Na'am.
Kuma manya-manya, dan ba ƙananan littattafai ba ne, wato za a ga littattafai ne da aka yi rubutu mai yawa. Misali akwai littafin Dalilul Khairan fi Tafsir al-Ahlam na Muhammad Ali Kutub. Akwai Tafsirul Ahlam li Ibn Sirin na Muhammad Abdulaziz Al-Halawi. Akwai irin su Qamus Tafsirul Ahlam na Khalid bin Ali bin Muhammad Al-Anbari. Ni ma ɗan nawa da na Hausa da na fassara, akwai nawa mai suna Mafarki fassaransa da bayaninsa na Lawal Sule Abdullahi.
Na'am.
Duk akwai irin waɗannan.
Sai ka tuna min sai ka tuna min wata waƙa ɗan ƙwaro.
Saboda haka
Wai ya yi mafarki yana jin ƙarar injin.
Ko mota za a bashi.
Eh, ana biya malam. To shi wannan mafarki ka gane ne.
To ka san mawaƙi wasu yara ya tafa uhumul gawun. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa hum yaquluna ma la yaf'alun. Ka san shi ko mafarki. Ana gargaɗin ma kar mutum bai mafarki ba ya ce yayi mafarki.
To ba.
Kar mutum bai mafarki ba ya ce yayi mafarki. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Amma wancan mawaƙi ne yana yin shi na raha da sauransu. Amma ana samun mutanen ma da haka kawai za su samu wani babban mutum su kitsa mishi ciwon sun yi mafarki kaza.
Sai mutum ya kitsa.
To wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin manzon Allah ya tsoratar, ya ce duk wanda bai mafarki ba ya ce ya yi mafarki, ko shi ya ce ya yi mafarkin ya zama kaza, ko ya yi wani mafarki ya zama kaza, ko yana kaza, to wannan a ranar lahira za a sa shi a kawo mishi kwayan sha'ir guda biyu a ce ya kulla su, kuma ba zai iya kulla sun ba.
kar Subhanallah.
Saboda haka mutum bai mafarki ba ya ce ya yi mafarki a ƙarya, to babban laifi ne, kuma Allah zai kama shi da wannan, kuma sai ya kunyata a lahira. Ballantana mafarkin da zai yi yau da ruwani don ya je kawai ya faɗa mishi ya ji daɗi, ko ya mai kyauta, ko ya sa cikin muƙarrabi na, kuma ƙarya ne bai mafarkin ba.
Ya zo ya ce.
Eh, to ai da babban danja ne.
Wato da ka ce ɗazu.
Na'am.
In an wato abu biyu, wato akan kalli yanayin in dabba ce cutas wata ko alherinta ko sauƙinta wajen fassara, ko ya danganta.
Eh, akan kalli abubuwan da suka biyo baya. Eh, bari in baka misali yanzu. Mafarki ana fassara shi har da akasi.
To.
Eh, za mu zo kasa da mun yi tsalle ne, to bari mu yi tsallen sai mu dawo inda muke. Wato yadda ake fassarawa.
Na'am.
Da mutum ba sa shiri da wani. Abokin gaban shi ne sosai.
Na'am.
An san ba sa shiri, ba sa jituwa. Sai mafarkin cewan sun shirya, har suna annashuwa da dariya. Ya ka gani?
To.
Eh, mai kyau ne aiko?
A wurin ƙwarai.
To ba za su shirya ba kuma. Ba mai kyan ba ne.
To ana samun aka.
Eh, kaga fassarar mafarki da akasi. Dama ba sa shiri, ko sai mafarkin kuma sun shirya, sun daidaita. To a wannan lokacin ba za su shirya ba.
To in kamar misali
Amma in yi mafarkin sun ƙara tashin hankali da gumuzu da gumuzu aka yi da shi da wannan, to za su shirya.
To misali yaro ne zai jaraba sai ya mafarki ya ci, ban san ka ba da ansa, sai mu bari sai sati na sama.
To.
Shin za a waye da aka sai ko za a ci jarabawa? Sai in ce wannan
Gaskiya akwai sarƙaƙiya, yaron nan zai samu sarƙaƙiya tukuwa.
Ka bari sai sati na sama.
Kan fassara mishi ya hankalin shi ya tashi.
Sai in ce mai sauraro, a tara sati na saman Allah mai kowa mai komai ya kai mu, tare da alƙali Dr. Lawal Sule Abdullahi a cikin wani shirin na kimiyya da fasaha musulunci da kan zo mai sauraro a wannan gidan rediyo na tarayya Kaduna. A madadin Hamza Abubakar Malumfashi da Ahmed Alhassan Dan Kurmi da dukkan wanda suka agaza wurin kan muku wannan shirin, da shi malamin namu alƙali Dr. Lawal Sule Abdullahi. Allah shiga ta malam, muna godiya ƙwarai da gaske.
To ba da la jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abu Zayan ke.